Ya kamata in faɗa wannan ruwaya ne lalle yana da kyau, saboda mene? Akwai amawa in aka ce wala bolin sai su ce amin. To gaskiya amin ɗin nan ba ma larabci ba ne, ballantana ya zama a cikin kalmar Alkur'ani. Akwai wani mai bincike kuma Ahlus sunna ne binciken, ya samu asalin amin ɗin nan sunan gunki ne, Amu na Misrawa, kuma sunayen sarakunan su duk sun sace sarakunan su abin nan fir'aunonin suna cewa iyayen giji ne. Zaka ji amen, amen suke cewa, amen ba amin ba, amen da yaran su, amen hotep, amen ra, amen kaza. Sun suna supportan su sai gai mana kaza kai muka sai jama'a sai amen amen. To daga nan aka ɗauko ya shiga wayansu addinai kama kama ya shigo mana. To amma mun yadda ko me asalin kalma a larabci yanzu in mutane suka ce amin ba suna nufin gunki ba, suna nufin an sa mana addu'a. Mun yadda, amma ba larabci ba ne, kuma ba shi daga cikin alkur'ani. Saboda haka da a cikin sallah za ka ce wala dallin, ka ce amin, baka da sallah a wurinmu. Ban ce maka a wa'insu mazhabobi sun ce ma sunna ne, wai har ma wai in amin ɗinka ya dace da amin ɗin mala'iku wai an yafe maka. To shi kenan wajen su kenan, amma mu in ka ce amin baka da sallah, saboda ba shi a cikin alkur'ani. Wannan ruwaya ne muke da shi, mu ba san amin ba, ba shi a cikin alkur'ani, kuma ba kamar kalmar larabci ba ne, ko da ma mun an karɓe shi a matsayin yana nufin amsa mana addu'a, amma ba a faɗa a sallah. An fahimta ai, ba kuma ruwaya da ya inganta cewa an sami shi. Hatta wajen sunna sun ce ainihin a wani zamanin wani halifa ne sai masallaci ya kusa tsagewa da amin. To kuma mun san inda suka ɗauko amin ɗin, saboda akwai yanzu akwai masu cewa amen amen. To a nan aka ɗebo. Ba su ce lokacin annabi ne ake cewa amin, sun ce zamanin wani halifa ne sai masallaci ya kusa tsagewa da amin. Hatta ya tarjar masjid amin. To amma muna da ruwaya, wannan yana da kyau in karanto muku ko da lokaci ya ƙure, cewa ainihin wannan da a cikin Kafi da ruwayansa daga Abdullah bin Mugira daga Jamil daga kasan isnadi daga Abi Abdullah ya ce in kunta khalfa imami, in kana bayan liman, faqara alhamd, ya karanta wa faraga min qira'atiha faqul alhamdulillahi rabbil alamin wala taqul amin. Idan liman ya gama ya ce wala dallin, sai ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, kar ka ce amin. To alhamdulillahi rabbil alamin na farko kalmar larabci ne, sannan kuma bayan ma mun karanta fadarorin ce hamdala, mun dai takaita ne, amma alhamdulillahi rabbil alamin ibada ne. Kaga amin ba ma larabci ba ne, kuma ba a ruwaito shi ba. To amma alhamdulillah rabbil alamin an ruwaito, ka ce alhamdulillah rabbil alamin. In liman ya ce wala dallin, sai ka ce alhamdulillah rabbil alamin, shikenan. Alhamdulillah rabbil alamin ba ka karanta fatiha ba kai ma alhamdulillah rabbil alamin, sai shikenan. Sai kuma ya cika ba, sai ya sa ma in ya dan karanta ya ce wala dallin, idan shi alhamdulillah, shikenan. Ba a bayyana kai ko ba kuma duk masallaci a ce alhamdulillah rabbil alamin, ba a ce haka kowa ya faɗa a asirce. A cikin Uyun Ahbar da daga cikin ɗabi'o'in Imam Rida a wajen ibadansa, in ya gama karanta Fatiha yakan ce alhamdulillah rabbil alamin. To mu ma yanzu mu ce alhamdulillah rabbil alamin insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi.
To kaga idan 'yan Shi'a suna tafiya cewa wanda ya ce amin a lokacin da liman ya karanta Fatiha ya je wala dalin, suka ce bai da sallah.
Na'am.
Hujjansu shine wai bai cikin Alkur'ani. To kaga wannan sun daidaita da 'yan Maitatsine.
Na'am.
'Yan Maitatsine su ma ba su yarda da hadisi ba. To su ma 'yan Shi'a duk wani hadisin da ya saba ma ƙungiyar su ko ya saba ma ɗariƙar su, to su ma ba su yarda da shi. Kaga nan sun yi daidai da 'yan Maitatsine.
Na'am.
Kuma duk wata ƙungiyar bata baya cikin Qur'ani.
Na'am.
Ko da sunna ta zo da shi ba ruwansu, ko da hadisi ya zo da shi ba ruwansu, ko da manzo Allah ya aikata ba ruwansu, ko da manzo Allah ya umarni ba ruwansu.
Na'am.
Saboda haka nan dan lafazin amin bai zo cikin Alkur'ani ba, to ai ya zo a hadisi, hadisi kuma ingantacce. Duk littafan hadisan da suke gabanmu, kutubu sitta ɗin nan sun kawo.
Buhari ne, Muslim ne, Tirmidhi ne, Abu Dawud ne, Nasa'i, Ibn Majah ne, Musnad Ahmad ne, kai da sauransu masani duk sun zo da ruwaya ta kalman amin wadda aka jiyo ta a bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To kaga idan mutum ya yarda da hadisi, ko da ba samu alkur'ani ba, ai sai ya ɗauka ya aiki da shi ya bi.
Na'am.
Barin fara kawo maka ruwayoyi na cikin Buhari da Muslim.
Na'am.
Akan wannan kalma din.
Na'am.
Abu Huraira ya ruwaito hadisi daga wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tare da cewa ka san fa su yan Shi'a suna gaba da Abu Huraira.
Na'am.
Suna la'antarsa, suna zagin sa. Ko baka sani bane?
Kwarai da gaske.
To Abu Huraira ya ruwaito hadisi ingantacce, Imam Buhari ya ruwaito shi. Yace manzo Allah ya ce, idza qala al-imamu ghayr al-maghdubi alaihim waladdallin faqulu amin. Faman wafaqa qawluhu qawla al-mala'ikati, faman wafaqa qawluhu qawla al-mala'ikati gufira lahu ma taqaddama min liman yaje wajen ghayr al-maghdubi alaihim waladdallin a Fatiha.
Na'am.
To kuma mu faqulu sai ku ce amin amin. To kaga ta zo a hadisi kalman amin, ko da bata zo a Qur'ani ba, gashi ta zo a hadisi ingantacce kuma. Har ma maza Allah ya karin bayani ce cin da maganan mutum lokacin da zai ce amin in ya dace da faɗan mala'iku, dan su ma mala'iku suna faɗan amin na da karanta Fatiha. Idan aka samu lokacin da mutum zai faɗa yayi daidai da na mala'iku, maza Allah ce to gufira lahu ma taqaddama min, an gafarta masa kurakuransa da a baya suka wuce. Idan ya ce amin tare da mala'iku. Har ma malamai suke saɓani mala'ikun wannan waɗanne ne daga cikin su, shin alhafaza ne wanda suke kiyaye mutum, koko almu'aqibuna ne fikum, wato mala'ikun da suke exchanging na rana daban na dare daban su ne? To waɗansu malama suka ce a dukkan mala'iku ne, tunda lafazin ya zo da alif wallamu, manzo Allah ya ce idza faman wafaqa qawluhu qawlal mala'ikati, kaga mala'ika din ga alif wallamu, to ne sigraqil jinsi ne, kake da dukkan mala'iku sun shiga, da hafaza din da almutaaqibuna din da mala'ikun sama duka kenan sukan ce amin. To wanda ya ce amin ya faɗa daidai tare da su, to an gafarta masa zunubansa. To kaga wannan Buhari ya taho, sai ka ce wai babu Alqur'ani, duk wani abu na addini sai ya taho Alqur'ani. Wannan fa shine kafurcin da 'yan tatsini suke yi, suka karyata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba su yadda shi ya fassara Qur'ani ba, ba su yadda shi ma mai shar'antawa ne kamar yadda Allah yake shar'antawa ba, ba su yadda su bi sunnansa ba, suka ce Qur'ani zalla, 'yan mai tatsini. To su ma 'yan Shi'a suna da irin wannan. Wani lokacin ce kawai ai babu a Qur'ani. To ku duk abin da kuke yi akwai shi a Qur'ani ne?
Na'am.
Wai duk abin da suke yi akwai shi a Qur'ani?
Gaskiya babu.
Ga wata shirka da suke yi. Idan musiba ta same su sai su ce ya Husainu, ya Husain, ya Mahadi. Akwai wani Qur'ani ne?
Na'am.
Wannan ma fa shirka suke yi, shirka suke yi. Su daina cewa inna lillahi wa inna ilaihi suna cewa ya Husain, ya Mahadi. Shirka suke yi. Kaga wannan ba ma magana Qur'ani ba ma, shirka ne ma, amma gashi suna yi. Ya Husain, ya Mahadi. Amma amin ne suka ce a wai ba ta Qur'ani. Amma akwai ya Husain a Qur'ani? Wannan buga ƙirji da kuke yi da hannu haka akwai shi a Qur'ani ne? Wannan tattaki da suke yi ko daga Kano zuwa Zaria ko daga wucewa akwai shi a Qur'ani ne? Su je Zaria, akwai sunan Zaria ne ma Qur'ani? Wannan tattakin da suke yi, wannan yawon da suke ranar Ashura akwai shi a Qur'ani ne? Ranar Kudus akwai shi a Qur'ani? Ana maganan banza ce ka ce wai ba wai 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 haɗin shi ya ce wai bai zuwa Qur'ani ba. Kuma abin da kuke 90% akwai shi ma hadisin ne? Babu hadisin ba Qur'ani shine kuke. Amma mu da muke cewa amin akwai shi hadisi, gashi ya tabbata hadisai, duk da hadisai sun kawo, duk da hadisai sun kawo. Na kawo maka wannan lafazi, lafazi ɗaya ne, akwai lafazi daban-daban da aka ruwaito daga wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda yake nuna cewa ana cewa amin. Bari sake baka wata ruwaya din.
Na'am ya Sheikh.
Akwai Abdullahi Mas'ud ya ruwaito ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yu'allimuna yaqulu, yace manzo Allah ya kasance yana karantar da mu, yana koya mana, yana cewa La tubadiru al-imama, kar ku rigayi liman wajen kabbara ko wajen sujuda ko wajen ruku'i, a kar ku riga liman. Idza kabbara fakabbiru, sai idan liman yayi kabbara manzo Allah ce ku yi. Wa idza qala wala dallin, idan liman ya ce wala dallin fa qulu, ku ce amin. Yace wa idza raka'a farka'u, in yayi ruku'i ku yi ruku'u, ku yi ruku'i. Wa idza qala sami Allahu liman hamida, idan manzo Allah, idan liman ya ce sami Allahu liman hamida fa qulu rabbana lakal hamdu, ko Allahumma rabbana lakal hamdu, ko wa lakal hamdu. Kaga nan ma ciki ya zo manzo Allah ce amin, kuma Allah ya maso da ya ce manzo Allah ne ke koya musu ma, yake koya musu wannan lafazin. Sannan a Jabir ya rawaito manzo Allah ya ce idza qala ghayril maghdubi alaihim wala dhalin faqulu amin. Ya shi ma yake manzo Allah ya ce idan liman ya je wajen karatun Fatiha ya ce ghayril maghdubi alaihim wala dhalin, ku ce amin. Fa innal mala'ikata taqulu amin wal Imamu yaqulu amin. Manzo Allah ya ce mala'iku sukan ce amin, shi ma liman zai ce amin, ma mu ma za su ce amin. To yau ina ruwanmu da wani dan ya zo ya ce ba cikin Qur'ani, ai yana cikin hadisi. To dama tun yawancin kungiyoyin suna gaba da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai yasa ai mai tasiri suka ma kwata kwata ma ba su yadda da hadisin ba. To kaga wannan da yake cewa wai idan mutum ya ce wala ya ce amin a sallah, sallarsa ta ɓaci. Ito wannan wurin su a wajen Shi'a da ba su yadda da hadisan manzo Allah ba, sai wanda suka zo daga wajen Ahlul Baiti. Amma muka wurin mu sunna ne ma ka ce amin, sunna ne ma. Kai masallaci ma kan girgiza a zamanin manzon Allah, in liman ya ce wala dhalin wajen faɗan amin, zaka ji kuma menene a bayyane suke yi. Ga hadisai nan rututu da suka zo kan wannan matsala. To da kan nan mana Abu Nusaiba.
Na'am ya Sheikh.
Wallahi ni gode. Ahli sunna su gode ma Allah.
Na'am ya Sheikh.
Wato lokaci yayi da waɗannan ake abubuwa suke bayyana a fili. Da idan an ce ga abin da suka faɗa a littattafansu ko shehunansu suka faɗa ko a imma suka faɗa ko malaman su ce ana musu sharri ne. To gashi abubuwa suna bayyana ƙarar a fili. Domin li ya halika man halaka an bayyinatin wa ya haya man hayya an bayyinatin. Don wanda zai bata ya bata bisa hujja, da wanda zai shirye shirye bisa hujja. Yanzu ita kaga yanzu yan Shi'a ga sun fito sun ce idan liman ya ce wala dalin ka ce amin baka da sallah. Kaga wannan ƙaryata manzo Allah ne ƙarara a hadisai da suka inganta, ga sunan cikin Bukhari, cikin Muslim, cikin Tirmizi, Nasa'i, Ibn Majah, Abu Dauda, Musnad da Yalisi, Musnad Ahmad, ga littafin hadisai sun kawo sun ruwaito. Manzo Allah ya ce idan liman ya ce wala dalin ku ce amin. Har ma manzo Allah ya ce idza wa faman wafaqa qawluhu qawlal mala'ikati gufira lahu ma taqaddama min zambi. Idan muryar mutum lokacin da liman ya ce amin shi ma ya ce amin ya dace da faɗan mala'iku, wato suka faɗa daidai lokaci guda, an gafarta wa zunubansa. Kaga yanzu yazo ya ce wanda ya ce amin din ma bai da sallah. Kaga wannan faɗa ne ƙarara da hadisan manzon Allah, ƙaryata hadisan manzon Allah ne ƙarara yan Shi'a suke. Shine nake cewa idan ya ce duk abin da babu a Qur'ani ba za a yi addini da shi ko da suna tazo da shi. Nace to su ai ga wata shirka da suke. Muna ji suna ce ya Hussein, ya Hussein, ya Mahadi. Akwai wani a Qur'ani?
Babu gaskiya.
Akwai sunan Hussein a Qur'ani? Akwai sunan Mahadi a Qur'ani? Kuma shirka ma suke ya kiran wani ba wanda ba Allah ba. Abin da ya zo a cikin Qur'ani, alladina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan sune mu'minai, amma su wa Mahdi suke kira ba Allah ba, Husaini suke kira ba Allah ba. Shin wani akwai Qur'ani? Nace tattakin da suke yi daga garuruwa suna tafiya Zaria akwai a Qur'ani? Ranan Kudus da suke yi akwai a Qur'ani? Yawo gari da suke da bakaken kaya a Ashura akwai a Qur'ani? Da sauran abubuwa ga sunan rigijib wanda babu su a Qur'ani. Oh, duk wannan ba bid'a bane, ba laifi bane. Laifi shine idan liman ya ce wala darin kai kana sallah ka ce amin. Kuma ma wai ce yake wai ba larabci bane. To a ɗauka ma yadda fara ba larabci bane. To idan manzo Allah ya mai da shi larabci ba, idan manzo Allah ya mai da shi larabci ba, sai me? In kai mai bin manzo Allah ne sai ka ce ai samina wa tsana mun ji mun bi. A ɗauka yadda kake faɗa ce ba larabcin ba ne. To idan manzo Allah ya mai da shi larabci ba, in Allah ya mai da shi larabci ba, a matsayin kan kai mumini me ya kamata ka yi? Ka ce samina wa tsana mun ji mun bi. Shi mumini baya fito na fito da manzon Allah, baya fito na fito da Allah, baya jayayya.
Inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasulihi liya kuma bainahum an yaqulu samina wa ata'na. Shi mu'mini aka yi kiransa zuwa ga hukuncin Allah, zuwa ga hukuncin manzo Allah, sai ce mun ji mun bi, bai da ra'ayinsa, bai ce kaza kaza, bai ce kaza kaza. Saboda haka nan wannan bata ce. Haka nan sunna ne idan liman ya ce wala dali ka ce amin, sunna ne. Dukkan littafin hadisai sun zo. Wanda ya ce in ka ce amin sallanka ta ɓaci saboda ba larabci ba ne, to wannan dan shi'a ne, shi'anci ne, ba sunnanci ba ne. Allah ya sauwaka.
Amin.
Mu koma kan Qur'ani wanda suka ce Qur'ani zalla, wanda duk ƙungiyoyin kuma suna da alaka da su. Hatta yanzu sufaye, hadisan da bai dace da maganganun shehunansu ba, hadisan da su dace da ɗarikunsu ba, karyata su suke yi. Kaga sun yi daidai da yan mai tsini, su ma yan shi'a haka ne.
Na'am.
Hadisan da su dace da maganganu a immansu ba, karyatawa suke. Waɗanda suke bin hadisai sau da kafa, ko ya dace da maganar malamansu ko bai dace ba, suna ahlus sunna. Don haka ahlus sunna su gode ma Allah. Sai sa yanzu abubuwa suke ta fitowa fili. Kamar yadda yan shi'a suke cewa su zo in musiba ta su ce ya Madi, ya Hussein, haka sufaye idan musiba ta suke cewa ya Sayyidi, ya Sayyidi, duk haka, duk wannan shirka ne, gashi nan suna yi, ba kuma dame su ba. To yan Qur'aniyuna su da suka ce duk wani abin da Qur'ani bai zo da su bai zo da shi ba su yadda ba, sai gashi kwanan nan a nan Kaduna ku Abu Nusaiba, wani ɓangare na yan tatsina din suka ci kare. Hujjan su a duk Qur'ani ba inda Allah ya haramta kare, gaskiya suka faɗa. Duk Qur'ani ba inda Allah ya haramta kare, gaskiya ne. Gaskiya ne. To abu mamaki da aka yi fatawa wa shugabansu na yan mai tatsinin, sai ya ce ai waɗannan, ya ce ɗungurungum kada ma a nasabta su ga musulunci wanda suka ci karen nan. A'a, kada a nasabta su ga musulunci, wato kaga kenan a wurinsa kafirai ne saboda sun ci kare. To amma me laifin su? Kai ka karantar da su cewa duk abu da baya Qur'ani kar su yadda, kuma Qur'ani ba inda aka haramta cin kare, da aka sai su ci karen su. A inda aka haramta kare a sunna ne, kuma ba ku yadda da sunna ba. A inda aka haramta kare hadisi ne, kuma ku yadda da hadisi ba. To me laifin su? Su ci kafurcin su, su ci haramun din su. Kuma ma cin kare ma ko da ka ci kafurci ne? In akwai ilimi, ai bai wuce ka ce haram ba. To amma ce dungurungun waɗannan ma a daina dangana zuwa ga musulunci, kaga wurin sa kafirai ne saboda sun ci kare. Kuma shi ya karantar da su cewa babu hadisi, shi ya karantar da cewa su rungumi hadisi zalla, ai Qur'ani zalla. To me laifin su? Yace wai ba su tadabburin Qur'ani ba, kenan ba su fahimtar sa. A to kenan tunda ba su fahimtar sa sai an dawo gurin sa kenan. A to shi zai yi bayanin Qur'ani da fahimta, amma manzo Allah ba zai yi bayani ba da hadisansa. Kaga wannan shine cikakken zalunci, cikakken kafurci da yan mai tsini suke. Su sun hana manzo Allah magana. In an ce manzo Allah ya ce, su a ce a kato ya ce dai kala kato, sai sa ma ke ce musu kala kato. Amma su sun yadda su ne za su gano wata fahimta a Qur'ani, amma manzo Allah bai sai gano ba. Ka duba ba cikin da Qur'ani ya zo da yake sun bata manzo Allah yake cewa alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injili. Sai ya ce menene? Ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibati wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'itha. Shine fa sufan manzon Allah. Yana siffarsa akwai at-taura, akwai siffarsa a injila, yana umarni da kyakkyawan aiki, yana hani da mummunan aiki, yana halatta musu abu masu daɗi, yana kuma haramta musu abu da ba su da daɗi munana. To yanzu wa yuhillu lahum tayyibat, cewa manzo Allah yana halatta musu abubuwa masu tsarki. To yanzu a wajen yan mai tatsi ne ba su yarda manzo Allah shi ne bayanin abubuwa masu daɗi ba. Wa yuharrimu alaihim al-khaba'isa, manzo Allah yana haramta musu abubuwa masu cutarwa. To a wajen yan mai tatsi ne ba su yarda manzo Allah ne da ya nuna musu abubuwa masu cutarwa ba, kamar da manzo Allah ya ce ba a cin kare, ya haramta a hadisinsa, ba a cin kyanwa, ya haramta a hadisinsa, giwa ba a ci, irin su zakuna ba a ci. Dabban da Qur'ani ya ambace ta kawai haramta ta alade ne, amma duk sauran dabbobi da aka haramta zaka samu hadisi. To su ba su yarda da hadisi ba, don haka dan sun ci kare mai laifin su?
Na'am.
Masussuka shugaban mai tatsi ne, baka yarda da hadisi ba. A Qur'ani ba inda aka haramta kare, an ambaci sunansa kawai, an yi maganan farauta, an yi maganan gadi, amma ba maganan cewa a ci ko kar a ci ba. To amma manzo Allah ya zo ya ce kar a ci, to ko kuma ba ku yarda da hadisi ba saboda a matsayin ku na kafirai. To da kan nan duk ƙungiyoyin batan nan wala suna da alaka da juna.
In ka bi Shi'a ne, in ka bi yan Qur'ani ne, yan Qur'ani zalla, in ka bi sufaye ne, duk ɗariƙu ne zaka samu sun daidaita wajen faɗa da sunnan manzon Allah. Waɗannan suna yi a kaikaice, waɗannan suna yi a tsaye. A kaikaice, waɗannan kai tsaye. Yan mai tatsi da kai tsaye kawai suke, ba su ma yadda da kowane hadisin ba. Amma da Shi'a da sufaye suna yi ne a kaikaice. Hadisin da ya zo ya dace da ra'ayinsu, ya dace da maganganun ƙungiyoyinsu da a'immansu, su yadda.
Wato Abu Nusaiba, wallahi abun mamaki a wannan zamani, kowane ɗan bidi'a wallahi suna yake kai hari. Kowane ɗan bidi'a wallahi aka samu yana kai sunnan manzo Allah hari, yana kai hadisan manzo Allah hari. Kowane ɗan bidi'a, ƴan mai tatsi ne su kai ma hadisi hari, ƴan ɗariƙo, ƴan Tijjaniya da sauransu su kai ma hadisan manzo Allah hari, ƴan Shi'a su kai ma hadisan manzo Allah hari, tsantsan kafirai na duniya su kai ma sunnan manzon Allah hari. To wato wannan fa alamun tashin kiyama ta yi kusa ne in kaga haka. Kowa yau in ya tashi hadisan manzo Allah yake kai ma hari, musamman in ya saba ma mummunar aƙidarsa, gurgurtacciyar aƙidarsa, wala ga yana kai ma hadisan manzo Allah hari. Kai, wannan musiba ce wallahi. A riƙa ƙaryata manzon Allah sallallahu saboda ra'ayi, a riƙa fifita maganan waɗansu akan manzon Allah saboda ra'ayi, saboda ƙungiyanci, saboda ɗariƙa ko shi'anci ko tatsinanci. Ina za mu je a wannan zamani, wannan musiba? Sai za ga malaman sunna kullum suke cikin wahala. Wancan ƙofa ta buɗe, ba a gama toshe ta ba, wani ya ɓalla can. Ka koma can zaka gyara, wani ya ɓalla can. Ka mayar ma wannan raddi, an jima kaɗan ga wani ma. Ka bar su su batar da jahilai, ka yi magana su dame ka. Da haka kullum cikin aiki muke, wallahi kullum cikin aiki muke kullum. Allah ya ba mu ikhlasi. Saboda yan bidi'a sun yi yawa a duniya, makiya sunna sun yi yawa a duniya, makiya hadisan manzo Allah sun yi yawa a duniya. Kowa sunna yake kai hari. Waɗanda kawai suke kare sunna su ne Ahlus sunna, wanda ba su da wasu ɗariƙu, ba su da wasu ƙungiyoyi, ba su da wasu abubuwa na bidi'a, su iyaka dai rayuwarsu akan musulunci ne da hadisi. Sai za ga suke shan wahala. Sai yasa su ma kaga kowa su yake kai hari. Yan Shi'a su kai ma Ahlus sunna hari, yan Maitatsine su kai ma Ahlus sunna hari, yan ɗariƙa su kai ma Ahlus sunna hari, kafuran duniya su kai ma Ahlus sunna hari, su ce su ne yan ta'adda. Dukkan su kamar suke aikata ruwa ake kai manzo Allah hari, aka ake kai wa Ahlus sunna, dan su ne suke kare sunna din. Kowa ya zama abokin gaban su, sun zama abokin gaban kowa, kowa su yake kai ma hari. Haka ne zaka ga ƙungiyoyin gabaki ɗaya sun daidaita wajen kai ma Ahlus sunna hari. In dan Shi'a yau inda yi magana, in ka ji wanda yake suka Ahlus sunna ne. In mai tatsini yau ka ji da yi magana, wanda ke suka Ahlus sunna ne. Idan dan dariƙa zai yi magana, a kowace dariƙa yake, in zai yi magana Ahlus sunna zai suka. Hatta kafirai tsantsa yau ka bi su magana su ɗaya bayan ɗaya, in za su soki musulunci to sukan soki aƙida ne na Ahlus sunna, su kira su ƴan ta'adda, su kira su masu jihadi, su kira su masu kaza, su kira su masu kaza. Allah sawwaka, Allah sawwaka, Allah sawwaka.